Rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatar kun yini lafiya, cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, kamar yadda muka alƙawaranta, za mu fara bidiyo akan abin da ya shafi technical analysis. Wato idan aka ce technical analysis, ana nufin wato bincike na fasaha, fassarar kalma da kalma kenan. Bincike na fasaha shi ake nufi da technical analysis. Shi technical analysis, wato amfaninsa shine ka san lokacin da ya kamata ka sai coin da kuma lokacin da ya kamata a ce ka sai da coin ɗinka. Sannan shi technical analysis ana amfani da wasu alamomi, signal kenan. Ana amfani da wasu alamomi da kuma indicators, wasu manunai waɗanda suke nuna tafiyar farashin coin a cikin abin da ya shafi a pattern na candlesticks. To, insha Allahu dai za mu yi bayanin abin da candles ɗinmu na farko, waɗanda su ne masu muhimmanci, su ne ya kamata a ce kowa ya sani kafin a fara shiga cikin candles, saboda candles suna da yawa sosai. Kuma kowane candles da kake gani a cikin pattern na tahiyar coin, kowane chart da kake gani na candles, to yana da abin da yake nufi. Don haka mahi yawa za mu ga a chart ɗinmu yana ɗauke da green, yana ɗauke da kalar kore da kuma kalar ja. To ita a candles ɗinmu wanda yake ɗauke da kalar kore, green kenan candles, ana kiransa bullish candle. Wato shi wannan green ɗin shi ke nuna farashi ya yi sama. Wannan kore gashi shi ke nuna farashi ya yi sama. Sannan shi kuma sai bearish candles, ja, shi ke nuna farashi ya yi ƙasa. Don haka duk inda aka ga shi wannan green, koren candles ya hito, to yana nuna farashi ya yi sama kenan. Duk inda aka ga shi kuma wannan candles ɗin ja ya hito, red, to yana nuna farashi ya yi ƙasa. To idan kuka diba bullish candles wanda ke nuna tahiyar farashi sama, kun ga yana da abin da ake kira upper and lower shadow. Upper and lower shadow. Ita wannan wutsiya ta sama, upper shadow kenan, ita ke nuna tahiyar farashi, farashi da farashi tahiya ta irin ƙololuwar kai da farashin da ya yi. Gashi nan da can sama an rubuta high. Lower shadow tana nuna shi kuma irin ƙasa, ƙarshen ƙololuwar ƙasan da farashi ya yi. Gashi nan an rubuta, an sa low. Sannan in kuka diba shi wannan bullish candle yana da open, gashi nan, sannan da can gehe yana da close. Idan aka ce open, ana nufin wato yadda farashi ya fara. Kila a ce farashi ya fara da ₦2. Close shi kuma sai a ce farashi ya kulle da ₦5. Open ana nufin farawar farashi, shi kuma close ana nufin kullewar farashi. Lower shadow gashi nan ana nufin a ƙarshen ƙasan da farashi ya kai. Shi kuma upper shadow gashi can an sa high, ƙarshen saman tahiyar farashi da ya yi tahiya. Sannan ga body nan, shi kuma body yana haɗuwa ne lokacin da candle zai hito, yana ta haɗuwa kaɗan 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 kaɗan. In ka sa awa guda ko ka sa minti guda ko ka sa 4 hour time frame, ya dai danganta abin da ka sa.
Yana lokaci na tahiya yana taɗa jiki ne har ya haɗu. Wannan shi ake ce ma bullish candle. Shi ma gashi nan bearish candles, gashi nan lower, yana da lower shadow. Wato idan aka ce gashi nan lower shadow, shi kuma irin faɗuwar farashin da ya ƙarshen kaiwar da yi. Shi kuma gashi nan upper shadow, ƙarshen wato kai ƙololuwar faɗuwar farashi, mafi ƙaranci, mafi ƙololuwar kaiwa farashi da ya sama. Shi kuma lower shadow mafi ƙololuwar, wato mafi ƙarancin faɗuwar da ya yi. Shi kuma ga body nan, shi ma jiki ne haɗuwa kaɗan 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 lokacin da ya hito har zuwa lokacin da time frame ɗin ya cika, sai ya hito complete. Shi ma gashi nan open, gashi nan wato lokacin farashi ya faɗi, lokacin da ya hito, gashi nan abin da ya fara da shi zuwa close, zuwa farashin da ya kulle na faɗuwar farashi. To shi dai duk inda ka ga a green candles yana nufin wato farashi ya yi sama. Inda ka ga bearish candles, shi kuma yana nufin farashi ya yi ƙasa. Don haka za mu tsaya nan, da fatar ana fahimta. Idan akwai wata tambaya, sai a rubuta a comment section. Muna godiya da gudunmawar da ake bamu. A mana sharing, a mana like da subscription. Za mu ci gaba a wani aji na gaba. Za mu ci gaba a cikin candles ɗinmu. Za mu ɗauke su guda guda. Kowane candles in ya fito, ga abin da yake nufi, ga lokacin da dai ka sai coin, ga lokacin da bai kamata a ce ka sai coin ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.